Sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin na Kowa Ya Ɗebo da Zafi, wanda Hausa suke cewa bakinsa. Shirin Kowa Ya Ɗebo da Zafi shiri ne wanda hukumar gudanarwa ta nan gidan rediyo na Progress Radio da ke nan garin Gombe ta ware na musamman don ta bawa 'yan siyasa dama domin zuwa su tallata gwanayensu ko jam'iyyarsu na siyasa ko su yabi wani da suke ganin yayi wani abun amma fa a siyasance. Kuma kashi na 39 na kundin tsarin mulkin Najeriya ba da wannan damar. A yau a cikin zauren na karɓi bakuncin matashin ɗan siyasan nan, wato Malam Khalid Nafada. Malam Khalid, barka da shigowa cikin wannan zauren.
Yawwa, Malam Abdulkadir.
Ni kuma sunana Abdulkadir Ali Shehu da zan jagoranci wannan shirin. To Malam Khalid, yau wace tsabar aka shigo da mai sauraro?
To farko, a'udhu billahi minash sharri shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Na fara da sunan Allah kuma mai rahama mai jin kai. Yau na zo da tsaraba muhimmiya saboda rana ne na farin ciki a gare ni, rana ne kuma na jin daɗi wanda yana daga cikin tarihi na rayuwa wanda ba zan taɓa mantawa da shi ba.
To me ya faru?
Bisa wani maganganu da muka yi da wani mahaifina, kuma na ji daɗin maganganun, na ga ya kamata a ce na zo na baje koli na yanda nake so. Kamar yadda kuka bar mu muke ta taka rawa da bazarku Progress Radio. Allah ya muku albarka, kun kawo mana dama yanda muke buƙata. Kun wayar mana da al'umma, kun ba mu dama mun isar da saƙonni lungu da saƙo, kun ba mu dama, kun ba mu gudumawa, ba wai iya 'yan APC kawai ba, har PDP gabaki ɗaya. Babu ɗan PDP ko ɗan APC, babu ɗan PDP da ya taɓa shigowa nan ya yi hira ba a saka hirarsa ba. Kamar yadda su suke zargi, saboda an bayyana wa talaka ɓulo-ɓulo, an nuna menene muhimmancin Progress. Sannan ɓulo-ɓulo mun zo mun yi kira ku ka ba mu dama, inda babu Progress Radio da ba za mu samu saƙonninmu su iso inda muke buƙata ba. Don haka yau dole mu gode muku bisa irin wannan dama da kuka ba mu, dole mu muku addu'o'i na alkhairi, dole mu muku addu'o'i na Allah Ubangiji ya saka muku da alkhairi. Ba mu da abin da za mu biya ku da shi, saboda mu mun san menene social media, mun san me media ta mana, mun san wani irin gudumawa media ta mana. Kamar ni Khalil Nafada, yau Malam Abdulkadir ka duba, a wurare da yawa, a wurare da dama ana so a ga Khalid Nafada. An kai ga ana kirana a waya a ko da yaushe, tun ina tambayan waye kai har ma na daina tambaya, ba don komai ba, saboda dama wacce muka samu kun kawo mana wannan gidan rediyo mai albarka, mai daraja, mai mutunci. Allah Ubangiji ya sa ya fi CNN ɗaukaka.
Hello, ranka daɗe.
Bayan nan kuma Malam Abdulkadir, akwai wasu abubuwa da nake so na yi kira a kansu kamar abu biyu zuwa uku. Na farko, ina so zan yi kira akan Madugu Uban Tafiya, sarkin yaƙin duk duniya, Madugu Uban Tafiya, Dr. Alhaji Muhammad Danjuma Goje. Ina yi masa, ina jiya mara daɗi, sannan kuma bayan nan ina yi wa dukkan 'yan uwa da abokan arziki addu'a waɗanda suke yi wa mahaifina addu'a, saboda gaskiya ta fito an bayyana ita duniya. An tabbatar wa talaka mutumin kirki ne, na ƙwarai ne, nagartacce ne, isasshe ne, sannan kuma dama Allah ba azzalumin bawa ba ne. An yi abu don a tozartar da shi, a cutar da shi. Yau Allah ya nuna wa mutane, an kai ga yau sarkin yaƙin duk duniya, Madugu Uban Tafiya, Dr. Alhaji Muhammad Danjuma Goje, dole ƙanwar naƙi. Wa isa ya ja da kai, faɗa da aljani asara ne.
To Malam Khalid, kwanan nan akwai wasu maganganu da suke ta faman yawo a nan jihar Gombe. Ana cewa shi wannan Madugu naku, kuma shi sanata na Gombe ta Tsakiya, shi Sanata Muhammad Danjuma Goje, yana neman kujera ko ana yi masa tayi ko ma dai taya ne, ana son za a ba shi minista a cikin ministocin da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari yake ƙoƙarin naɗawa. To a matsayin ku na waɗanda kuke 'yan gaba-gaba a cikin tafiyar tasa, shin menene gaskiya wannan labarin? Akwai raɗe-raɗin cewa zai bar kujerar ya karɓi takarar ya karɓi ministan ne?
Eh to, abin da yake faruwa, abin da mutane ba su fahimta ba shine ni yake wa ƙoƙari a ba minista.
Ta ai tambayar ka ne sai ka ba mu.
Eh, shine na baka amsa ya Malam Abdulkadir, to me zan ce maka? Ni yake nema.
To babu amsa kenan.
A ita ne amsar ai. Ni yake nema, mutane ba su gane ba ne. Sannan kuma babu inda ya fito ya magana. Ka ga wata jarida ta yi magana akan haka?
Amma dai ka san ita harkar Najeriya, Malam Khalid, na irin wannan raɗe-raɗin daga haka haka abu yake zama gaskiya. Tun farko ana cewa akwai abubuwan da dama da za a ce ai ba za a yi ba, sai ka kuma wasu abubuwan suna faruwa.
To daga haka haka Malam Abdulkadir.
Tunda haka kwanan nan a nan zauren mun taɓa hira da kai.
Akan tun lokacin farko farko ana maganar takararsa ta yana cewa ba za kuma daga ku zo kuna cewa eh zai yi takara, har kuna kiransa ya fito ya takara, har kuna cewa shi bai yi magana ba. To gashi kuma wannan magana ma yanzu kana cewa shi bai yi magana ba. Bai ka ce bai yi maganar ba. To yanzu kuma ka ganin wannan magana za ta iya zama gaskiya kenan nan gaba?
Wani irin takara muka ce zai yi?
A kuna son yayi lokacin da ake magana takarar kujerar shugaban majalisar dattijai. Ka fito kana kiransa, na ce kuka ce ai ba shi ya turo ku ba. Yanzu ma kana ganin ba dai kawai za a irin guga zana ko a ɓoye daga baya kuma a ga abu ya fito ba?
Eh, Malam Abdulkadir, abin da yake faruwa zan sake maimaitawa duniya ta sani. Dr. Alhaji Muhammad Danjuma Goje, sarkin yaƙin duk duniya ma dubu uban tafiya, bai taɓa fitowa ko a wani jarida ko wani media da sunan yana son a bai Senate President ba. Amma saboda sanin muhimmancin sa, sanin wane ne shi, shi yasa mu muke neman sa da wannan kuma muke kiransa akan haka. Idan ba za ka manta ba, Malam Abdulkadir, akwai wani lokaci da na yi wani magana nake cewa in har shi Dr. Alhaji Muhammad Danjuma Goje, sarkin yaƙin duk duniya ubana, bai fito nema ba, dole sai mun kai karansa kotu.
To yanzu a nan dai A nan dai me gaskiyar magana dan mu huce wannan magana, me gaskiyar magana takarar sanatansa?
bai amsa ƙudurin mu ba.
Mata mana takarar ko neman kujerar minista kai zan ce afuwa.
Eh, to shine gaskiyar magana, Malam Abdulkadir, ɗaya ne. In dai ni ne aka ce an yi min alkawari za a bani minista, to shikenan, haka take magana. In ni aka ce za a ba, shine gaskiyar magana.
Ma'anan ba kai ba ne ba gaskiya ba ce.
Ba gaskiya ba ce.
Baya nema.
A'a, kwata kwata.
Ko ba wanda ya masa tayi.
Ba ni ake yi wa.
To Malam Khalid, akwai abubuwa da dama da suke ta faruwa a siyasar ƙasar nan, ana ganin shi gwanin naku a gaba gaba. Shin me kuke sa ran gwanin naku zai yi wa al'ummar jihar Gombe?
Malam Abdulkadir, mai muke gani? Gwanin namu zai yi wa al'ummar jihar Gombe? Duk abin da ya yi nan me muke gani ne? A me muke gani ne? Malam Abdulkadir, bari in gaya maka wani abu ɗaya. Yanzu kamar shekaran jiya ne, shekaran jiya akwai wasu waɗanda ya yi wa hanya na ma'aikata ne na Rafsatti. Ya yi musu hanya, ya taimaka musu, ya nema musu alfarma, an ɗauke su bila adadin. Bayan an ɗauke su bila adadin, da suka fito daga camp ɗinsu sun yi passing out, suka zo har gidansa suka same shi a Abuja domin su gode mar, su nuna murnansu da farin cikinsu. Iya wannan.
Ta wannan za ai wannan ba sabon abu ne, tunda da yawa masu riƙe da mukamai duk ana ganin suna wannan abubuwan.
To ai shi ne Eh, waye a gani yayi ban da shi?
A'a,
A Gombe ka ba ga mini waye ne?
A'a, ba zan faɗa ma kai ma dai ka gani.
A to babu kenan ai, babu kenan. To don me zaka bin wannan tambayan? Tunda dai ka ce me muke sa ran zai yi, duk abun da yi na a me muke sa rai ne? A me muke sa rai ne, Malam Abdulkadir, duk abun da ya yi nan?
Amma dai a matsayin kujerar sanatan nan da yake riƙe da ita, ai ana ganin cewa wasu na zargin cewa babu wani mutum ɗaya da aka sama wa aiki a gwamnatin tarayya kamar yadda wasu suke faɗa. Ka san ni ba labari muke ji sai mu ajiye maganar mu a ranmu, idan Allah ya kawo wani na kusa da wanda aka yi maganar sai mu ce masa to ga abin da jama'a suke cewa, shi kuma sai ya warware. Wataƙila masu faɗar wataƙila in yi magana za su iya gamsuwa sai su gane cewa ba haka ba ne.
Ok, to ban sani ba, 'yan siyasa ne ko su waye ne wa'annan suke wannan magana? 'Yan siyasa ne suke magana?
Hmm?
'Yan siyasa ne suke wannan magana?
To, ni ban sani ba.
To ya kamata a nema musu psychiatry, sa musu psychiatry certificate.
Saboda me?
Saboda mahaukata ne. Ko mahaukaci ai ba zai faɗi wannan ba, Malam Abdulkadir. Ai ko maƙiyinsa ne. Wallahi tallahi bai isa ya fito ya faɗi wannan magana ba. In ko ya fito ya faɗi wannan magana, ya kamata mu tura shi Bauchi a bashi certificate na mahaukata.
To mu dawo nan gwamnatin jihar Gombe ƙarƙashin shi Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya. Bana gashi ya tafi tafi gwamnati har ta kusa kwanaki 50 a kan karagar mulki. Zuwa yanzu bayan abubuwa da dama da ake gani, akwai wasu abubuwan da ƙarin banda abin da kuka faɗa a baya, akwai wasu abubuwan da za ku iya gaya mutane cewa a wannan 'yan kwanakin an cimma nasara a kansu bayan wa'yancan da kuka faɗa, abin da ya shafi raba taki, abin da ya shafi ruwan sha da irin wannan, akwai wani abu kuma da ku ƙara?
Eh to Malam Abdulkadir, dole ne ya zamto mana wajibi a kullum mu muna cikin ƙari ne ai. A kullum ko muna cikin nuni ne ai. Malam Abdulkadir, ina mai tausaya mana mu talakawan Gombe. Sannan kuma ina mai yi mana ƙalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Domin wannan bawan Allah Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya yana da ƙudiri mai kyau, yana da manufofi masu kyau, yana da kishin al'umma, yana son talaka, yana son Gombe. Duk abin da yake akan Gombe ne da talakan Gombe. Malam Abdulkadir, in za ka zauna da mai girma gwamna Dr. Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya, wallahi sai in ya gaya maka abubuwan da ya zo ya samu sai ka yi hawaye.
To Malam Khalid, duba ga lokacin namu, menene saƙonka na ƙarshe?
Eh, saƙona na ƙarshe shine ina kiran al'ummar jihar Gombe da kewaye baki ɗaya. Muna mai neman addu'an ku bisa irin addu'o'i da kuke wa shi Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya da shi Dr. Alhaji Muhammad Danjuma Goje, sarkin yaƙin duk duniya. Al'ummar jihar Gombe kuma mu ɗan ƙara haƙuri. A gaskiya an yi ɓarna da yawa, an yi baɗagala da yawa, in ma ba don iya ƙwarewansa ba da irin nuna isa da isan Allah ba, da yake yajjajje ne a wajen Allah saboda ya yarda da Allah. Kuma Allah ya duba niyyarsa da zuciyarsa, da wallahi sai an yi wata 6 ba a yi salari a Gombe ba.
To masu sauraron mu, duba ga lokacin namu, dole nan za mu ja linzamin wannan shirin. Malam Khalid, mun gode ƙwarai da gaske da ka samu dama ka shigo cikin wannan zauren. Sunana Abdulkadir Ali Shehu da na shirya na gabatar nake cewa mu tara da ku a cikin wani sabon shirin na Kowa Ya Ɗebo da Zafi, wanda Hausa suke ci a bakinsa.